Talabijin. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
Ciyaman ne ma'aikatar alhazai jihar Kebbi, Allah ya nufa auduga ta ƙara haske. Na Ƙauran Gwandu, jagaban Gwandu, muzakkari kake, don ba a fi ka girma da ƙarfin arziki ba. Na Ƙauran Gwandu, jagaban Gwandu, muzakkari kake, don ba a fi ka girma da ƙarfin arziki ba.
Assalamu alaikum masu sauraro. Zancen gaskiya ko ina ya kau da ƙarya. Jikan Sajo Faruku ɗan Musa tsayayye. Ciyaman ne ma'aikatar alhazai jihar Kebbi. Allah ya nufa auduga ta ƙara haske. Na Ƙauran Gwandu, jagaban Gwandu, muzakkari kake. Don ba a fi ka girma da ƙarfin arziki ba.
Zancen gaskiya ko ina ya kau da ƙarya. Jikan Sajo Faruku ɗan Musa tsayayye. Ciyaman ne ma'aikatar alhazai jihar Kebbi. Allah ya nufa auduga ta ƙara haske. Na Ƙauran Gwandu, jagaban Gwandu, muzakkari kake. Don ba a fi ka girma da ƙarfin arziki ba. Zancen gaskiya ko ina ya kau da ƙarya. Jikan Sajo Faruku ɗan Musa tsayayye. Ciyaman ne ma'aikatar alhazai jihar Kebbi. Allah ya nufa auduga ta ƙara haske. Na Ƙauran Gwandu, jagaban Gwandu, muzakkari kake. Don ba a fi ka girma da ƙarfin arziki ba.
Sallallahu ala nabiyil karim. Yau 28 ga watan 4, hijira ta 224, Lahadi, mun zauna a wannan ma'aikata ta alhazai akan wannan kwamiti na sufuri na hajjin bana na 2024. An aza mana wannan nauyi a ƙarƙashin jagorancin mai girma chairman na ma'aikatar alhazai, Alhaji Faruku Musa Yaro, shi ma a ƙarƙashin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. An aza mana wannan nauyi saboda mu jagoranci wannan kwamiti na sufurin alhazai daga nan camp na Birnin Kebbi zuwa airport na Ambursa, daga nan kuma har wa yau zuwa Makka ko kuma Madina, daga Madina zuwa Makka, daga Makka zuwa Muna, daga Muna zuwa Arfa, daga Arfa zuwa Muzdalifa. Wannan kwamiti an aza mai nauyin duk wani alhaji da zai shiga mota ko jirgi, mu tabbatar da cewa alhaji ne ɗan jihar Kebbi, kuma an tantance shi ga duk takardun da suka wajaba na ya shiga ƙasa mai tsarki. Mu kuma aikinmu mu ga mun sa shi mota ya je wannan masauki da aka ce ya je, ko kuma mun sa shi jirgi ga wannan jirgi da aka ce ya je har zuwa masaukin shi. Aikinmu kenan. Don haka, a madadin mai girma gwamnan jihar Kebbi da kuma shi chairman na hukumar alhazai, ni Abubakar Na Yaya Birnin Kebbi, ina umurtar ko kuma ina jan kunnen waɗannan membobi namu, na farko dai su ji tsoron Allah, su tabbatar da cewa wannan aiki da aka aza mana aiki ne na ibada. Na biyu, aiki ne wanda yake mu kanmu 'yan kwamiti da sauran al'umma da suka shigo ciki za su samu lada akan wannan aiki. Na uku, aiki ne wanda ita gwamnati ta ɗora mana a kai. Don haka ba mu fata mu samu wani akasi wanda ba ci gaba ne ba. Don haka ina jan kunnen su, muna jan kunnen juna mu duka, mu tsaya mu yi aikin ga daidai da dokar da ta tanada na cewa a yi shi. Mu yi shi lahiya, mu ƙare shi lahiya. Haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu da muka fara yau lafiya, Allah ya gwada mana ƙarshe ne lahiya. Mun gode.
So in aka ba mata, ku mata suna can bakin pavilion, tana gwadi ta ɗaya zauna nan, ta biyu kusa da ita, ta uku haka. An ka te haka layi baya, haka layi har ƙarshe.
Ƙarshe. Maganar wanda ya rikayo hajiya ya shiga ciki, babu shi. Amma ta local government ta tsohuwa ta guide ɗinta ya shi a unwanin wannan group ɗin. Kowane group yana da unit leader, yana da yanzu mun yi demarcating, to demarcating, sannan za mu sa kujeri nan. Duk matan da sun ka zo, kowace ta zauna. In za su yi, sannan za mu sa, na ce a sa lasifikoki cikin nan. Ya zama duk wani kira, duk wani abu da kuma za a yawo da kamar yanzu lokacin da ana so su shiga bus.